Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, bayan godiya ga Allah jalla jalaluhu, boy gagara misali, wanda shi ke da fusul na shekara. Wani lokaci ka ji zafi, wani lokaci ka ji sanyi, wani lokaci ka ji ruwa, wani lokaci wa haka ba. Ba mai wannan sai mai duka. Bayan wannan godiya da yabo ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa da kuma iyalansa daɗaɗa kirkaka, haka waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa masu albarka, huɗu ba ta tana magana ne akan wani hadisin da mun sha maimaita shi akan wannan mimbarin, kuma shi maimaitacce wato daɗaɗɗe ne, ma'ana abin da ya maimaitu yakan tabbatu a cikin ƙwaƙwalwar zuciya. Ma'ana duk abin da aka wani karatu to yakan zauna. Na ji shi yau, na ji shi gobe, na ji shi kaza kaza, sai ka iske ko ban riƙe duka ba, ana faɗinsa ko da a ce ana taɓa jin wannan wurin misali. To kenan maimaita ta maka amfani, maimaitawa ta yi amfani. Ya ayyuhal ladhina amanu a Qur'ani ka san adadin su nawa ne misali? Rabbana nawa ce a Qur'ani? Qul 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 suna da yawa. Fa bi ayyi ala a cikin sura ta 55 guda nawa ne? Abinda nake cewa ashe abin da ya maimaitu galiban yakan tabbatu, musamman idan a majali na ilimi ne. Wannan ya haifar da rubuta jarabawa ga ɗalibi ya ci gaba da maimaita abin da aka ɗora mai na karatu don abin ya samu ƙarari a zuciyarsa, bisa ƙa'idar ma ta karrara ta ƙarrara. Abin da ya maimaitu to kuma sai ya zauna ya tabbatu. Bisa wannan muntalakin ne wannan hadis, in ba haka ba an faɗe shi a nan, in ka so ka ci yafi sau shurin masaki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a wannan hadithi, hadithin al-Hakim an-Naisaburi, kuma hadisi ne hasanun, hadisin ɗan Abbas, manzon Allah yana cewa ku ci riban abubuwa biyar kafin biyar. Ka kalli maganar, ka ci riba na abu biyar kafin biyar. To wannan lafazi daga ji ka san akwai abin da ake so a yi maka ishara zuwa gare shi. Iktanim, kuma cin riba ko ka ganimantu. Ashe su waɗannan abubuwa guda biyar wato ganima ce babba idan kai maza ka amfane su kafin biyar da ke kishiyantar su zo. Wasu abubuwa biyar da suke kishiyantar su za su zo. Saboda rayuwa Allah ya komi biyu ne, bibbiyu bibbiyu bibbiyu, kuma kowane ɗaya idan ka kalla za ka iske abin da aka fara a ɗaya ɓarayin kishin wanda ya wuce ne. Sai ce ka ci riban ƙuruciya, ya ce ƙuruciyar ka kafin tsufan ka. To kaga ashe kishiyoyi ne, inda ƙuruciya to da tsufa. Wannan ƙa'ida ne, ƙa'ida ce ba ta canzuwa, haka take abinta. Sunar Allah tana nan, babu canji, ba tabdili, babu hatta ma tahwili. Ɗauki hotonka ka kalli kan kai ɗin nan, kalli kanka da kanka. In ka ɗauka misali, in ka damu da ɗaukan hoto da yawa kenan misali, har ko kuma ka hazana hoton ka ɓoye shi, hoton ka shekaru 20, kalli kanka da kyau, ba kai ba ne a yau. A kai ne a suna, a yanayi, a gini, al-biology, al-haikalul al-biology, anta ant, amma shakalin ba kai ba ne. Kwarai da gaske kai ka san wannan. Ɗanɗanon abincinka shekaru 30 ba shi ba ne yanzu. Ai ƙwarai haka yake rayuwar. Ƙwarin ganinka ka kalli abu cacar car ba motsuki ido, ba kai ba ne yanzu. Yanzu kana fama da gilashi ne in kana sa gilashi. Nan sai ka iya zabtarawa da gudu daga nan Kundila ka tafi daga nan zuwa abin ka ce ba na jiran mota, amma a baka lokaci kaɗan, ba kai ba ne. Kai ne a suna, kai ne amana, ba kai ba ne a haikali kuma. Jalla jalaluhu. Wannan ka'ida ce la tuhabi ahadan, ba ta ce saboda kai kai ne a ban da ku, a'a, haka ka'idar take. To kuma wannan ba mu duniyar ɗan adam ba ne kawai, Duniyar aljanu ma haka take, duniyar shuka haka take. Masana ilimin teku, oceanographers, sun tabbatar mana hatta teku kan fara, kan je tsakiya, kuma kan tsufa. Ya sala, ƙwarai da gaske. Je ka tambayi masana ilimin ainihin duwatsu, geologist, al'ulumin geologiya, sun baka kashi uku: metamorphic, igneous da kuma sedimentary. Kowannen suna da gaba ta rayuwar shi da inda yake rikicewa. Hatta taurari sun ce suna tsufa. Ya Allah, wanda yake shine da'imi, jalla jalaluhu, buwai gagara misali, gengedi baya riskar shi, daɗa ballantana bacci, shine uba. Hadha khaliquna wa ma'buduna. Shi kamata ka sallama komai gare shi, ka natsu. Duk damuwa cire a zuciyarka, sallama mai ka huta. Duk damuwa fitar ka su cire, ka sallama wa mai duka. Aslim taslam. Amma dabararka da iyawarka da kwankwaninka da kirinkinka da bureɗaɗinka da kaza kaza ɗinka za su kai ga halakar ka. Ai duk kaka ce, mallaka ce aka danganta. Ƙuruciya kafin tsufa. Shi yasa magabatanmu tun a ƙuruciya suke fara tunkarar fagen daga ilimi, ba su wasa. Su samu ƙur'ani su masa karatu ba na wasa ba, su samu sunna ba karatu na wasa ba. Allahu akbar. Ina ma ƙuruciya ta dawo ta ga abin da tsufa ya a yau, in ji mai wata magana. Ina nufi su a nasu lokacin, lokacin ya tafi. Ka iya cewa lokacinsu akwai yalwa, ba su da sawarifu, abin da ke ɗauke hankali, ba su da munaghisat, abin da ke nagasa rayuwar. Sun san da waya ne? Sun san da ainihin Facebook ne? Sun san da Twitter ne? Da wata sabuwa TikTok. A ci gaba da zuwa ne. Allah ya samu ga alkhairi. Babu wannan. Sun san da ainihin kunji-kunji ne? Gulmace-gulmace? Ba su da ma lokacin. Ɗayansu daga cikin almajiran malaman Imamu Sam'ani ya ce, ya Sam'ani, bari na gaya maka, na sauke littafin Allah sau 14,000, ƙur'ani 14,000, a wata munasaba da na samu faraga. 14,000 littafin Allah. Ya ce rubuta shi kuma na yi, ya ce sau 9 da wannan yatsun da kake gani. Ya ce lokacin akwai ƙuruciyar da ƙarfin da damar. Ba washen kai ce in ka samu dama ka dama, in ba ka bata dame kuma ka zo ka damu. A Hausar shi misali, ƙuruciya kafin tsufa. Kar ku tozarta lokacin samarinku, ‘ya'yanku, ku hana su wasanni. Yawo da motoci cikin unguwa suna haifar da fitintunu, ko kilisa da dawakai. Wannan fitinan kana samun ta kusan a ko'ina. Shekarun jiya a Zariya wani tashi ke ce a masallacinmu a Zariya shekarun jiya nan, ya ce sai ka iske yara, ya ce ina nan ina dawa daga tafiya, in ji wani mutum, sai ga yara an tada sallah amma suna kokawa har cikin masallaci, kokawar ana sallah suna boxing. Kuma su kake tsammani su zamanto nagartattu, kirkintattu nan gaba, amma ba su kasance tarbiyyantattu ba. To ka tashi ba abin da karanta da yanka na azkar, baka ce ku zo mu je masallaci ba, sai bata lokaci. Ka ɗauka wayewa ka sayo musu ainihin waya da tafi kowace tsada, kana hura hanci. Ka ɗauki yarinya budurwa carcar, ka je ka kama mata hostel a jami'a nesa da garinsu, ita kaɗai a ɗaki, yar 18, 20, ba ta kai 30 ba. Komai ka bata, ila hadda mota, ɗakinta ai masa furniture, ma'ana kayan ado a ɗaki, ga waya, ba ta da matsalar ainihin credit card, kati na kira ba matsalar ta bace, ka ba ta ainihin data. Allahu akbar.
Da sunan kai ya waye. Burinka kawai samo bokon nan, turancin nan aji shi zamzam, kaza kaza, kwalin nan ya zo. Har labari ya iso gare ni daga ɗaya daga cikin gafalallun iyaye, aka ce yarka da take karatu a Malaysia, kaji ka tana bin maza. Sai ce ba wannan ne damuwa ta ba, tana cin jarabawa. La ilaha illallah. Ila hadha al-haddi balaga ba'd al-balahin, zuwa ga wannan gaba ta kurkucewa wasu garan matsai cikin mu suka kai. Nas'alullah salamata wal afiya. Tana cin jarabawa, khalas, wancan kai dame ka misali. Ko ka iska wasu iyayen na sake dawa baya, yaran nan suna damu mu a gida, don Allah ku kai su islamiyya ko ma huta. Akwai masu faɗin haka, ku kai su islamiyya su huta, suna damu mu a gida, ku kai su ina ne wajen hutawan, a kai su islamiyya. Daga cikin mentality ɗinmu kenan, akaliya ma'akusa, ka ci riban abu biyar kafin biyar: ƙuruciyarka kafin tsufanka. Wannan ƙarfi da kake da shi, ka ji kamar ka da kika ciro ya karye, ka yi tafiya ba gajiya, turin ba za ka iya ba. Ƙa'ida ce, wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq afala yaqilun, 68 cikin suratu Yasin. Duk wanda muka raya shi za mu tawaye shi. Sun ce suna da ƙa'ida ta haɓaka da taɓarɓarewa. Allah ka sa mu ci amfanin ƙuruciya kuma tun daga farkon fari. Ɗaiken na biyu ya ce ka ci ribar lafiya kafin ciwo. Kaga ƙuruciya kishiyar ta tsufa, to kuma lafiya cuta. Allah ya tsara jiki ya ji daɗi wata ran, wata ran ya yi ciwo. Kuma wannan ka'idar ba wai sai tsoho ba, tana nan tare da kowa. Jariri kan rashin lafiya, a haife shi ma yau ya dinga tsallara ihu, marid aina. To amma akwai lokacin da rashin lafiya a mataki-mataki ne, sai ya kwantar da wani, Allahu akbar, sai dai a juya, sai dai a daga. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Allah in ka ba mu ka sa mu ci amfanin ta yadda ya kamata. Kana da lafiya, maza qiyamul layl, maza maza aika da kayanka asusun ajiya a can, tsayuwar dare, sauke ƙur'ani duk sati, duk juma'a in zai yiwu, ya kuma kamata ya yiwun. Yiwuwar kai ne, yiwuwar ni ne, yiwuwar ke ce, yiwuwar mu ne, su ne. A lokacin da baka da wannan lokacin, sai ka isi kana da lokacin abin da yake kashin haka din ne kuma na surutu da ɓata lokaci. Wannan na ba da misali ne kawai, ban ci dole ba. Misali, na'am, juma'a a yau yi ma Annabi Muhammad salati sau 100, sau 1000, gwargwadon abin da ka samu na kayan ajiya, gwargwadon alkhairanka. Allah ka samu dace. Sadaka, ko da ɓantori na ƙosai ne ka yaga ka ba da abin da ya samu. Waɗannan yara da ke bara a gidaje a ba mu abinci ko kun cikin rage samun na da ranansu, tare da ba ma son wannan, ba ma so, Allah ya sani, saboda wulaƙanta yara ne. Ka ji suna cewa samun naku shine namu. Yau sai mun samu tukun ku samu yara? Ai samun mu da naku duk ɗaya ne. In ka tsaya samun naku shine namu, wannan an wulaƙanta tunaninka, za ka zama kallon ala maula. Amma haka muka samu kanmu. Sau tare na sha samun kaina a wurare inda ba arewan ba, in ci abinci ya rage, rasa yadda zan da shi, in ci Allahu akbar, arewa gidan daɗi, da zan leƙa na samu almajiri. To ka hana yau, to gashi kana neman shi tsakanin ku kilomita da yawa ba za ka same shi ba. Ashe da ranar shi kenan misali. Ba muna ƙarfafa haka ɗin ba ne, don akwai nau'i na cin mutuncin matasan a irin wannan ne, bara da roƙo. Amma abin nufi, in ka samu ka bayar mana. Ɗaya daga cikin magabata ce, tunda na san falalar sadaka, ko albasa na siyo a gidana sai na yago wani ɓangare nata, ko lawashin ne in bayar sadaka, kayan ajiya na ne. Saboda haka kenan, wato wadatarka Lafiya kafin ciwo. Na uku, wadata kafin ainihin wato mai talauci. Wata ran kana da shi, wata ran baka da shi. In ka koma gaba ta biyu, wato lafiya kafin ciwo, ayo ka je asibiti mana. Wani mai hikima ce ka je wuri biyar don ka karu da karatu biyar. Je ka asibiti don ka karu da karatu. To ashe yana cikin ni'ima, tun da gashi har tafiya nake, wani ba iya tafiyar, ashe ka karu. Na'am, na taɓa ganin wani mara lafiya a babban asibitin Port Harcourt a jihar Rivers. Ya zo yana ciwon haƙori, kuma tun ya kumbura yana kururuwa. Kafin likita dentist misali ya gan shi, sai ga wani an taho da shi a keken da ake kira stretcher, za a kai shi ɗakin tiyata. Ƙafarsa daban, gangan jikin daban. Sai ce wannan fa? Aka ce mara lafiya ne. Sai ce sai ji ya samu sauƙi saboda abin da ya gani kenan. In kana cikin baliya, akwai wanda fi ka kenan. Bahaushen ka ke cewa godewa Allah ko da kana bakin kura. Wani ba bakin ba ne, yana cikin tumbin koren kuma. To misali shi ne lafiya kafin ciwo. Akwai wanda yatsa ba zai iya motsa ta ba a yanzu haka, ban san kowaye ba, amma ba za ka rasa ba. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Kai kana motsawa, wani ba shi da ido, kai kana da shi. Wani tura ake tura shi, kai kana iya tafiya. Wani yana da ɗanɗanon abinci, wani ba shi ɗanɗanon. Ko ka san akwai wanda ba shi da lafiya hatta a wajen shaƙar wari da ƙanshi? Akwai su. Allah ya ɗauke wannan hawas ɗin. Sun ce abu biyar su ne hawasul insan: gani, ji, magana, sai kuma mai ɗanɗano, sai kuma alhis, ji, shi'uri. Na ji sanyi, ai ba ji na kunne ba ne. Waɗansu ake kira alhawasul khams, guda biyar. Saboda haka je ka asibiti, za ka ƙaru da karatu. Na biyu ce ka je makabarta, za ka ƙaru da karatu. Ashe ana tafiya. Dan za ka ga binne gawa a nan ta tsaya da ka je jiya, shekaran jiya, gobe abin ya ƙauna, jibi ya kai can, har a ce makabartan ta cika. Ana magana ma sake tonewa ne. Je ka makabartan Madina, Albaqi'ul Gharqad. Wataran suke ba mu labari akwai shekarun da suke tonewa, amma akwai inda ba zai taɓa ba, kai ka sani ba zai taɓa ba, no go area ne. Iyalan manzon Allah suna wuri abadan. Amma sau nawa ake kwashe gawawaki? Ya ake yi? Mun gode Allah da mu muke da mafaƙafa. Wasu ƙasashen gawar ake ƙona ta. A Ingila suna da abin da suke kira undertaking. A kawo gawa, Allah akbar, sai a ƙona ta ta zama toka, sai a ɗora a cikin kwalba a ce to, take your father, ga mahaifinka, ɗauke shi ka tafi da shi. Kwarai kuwa, cremation. Kai Allah ce thumma amatahu fa aqbarahu, ya kashe mutum ya kuma kabarantar da shi. Shi nan yana jira ne kawai, yana alhini na uban ya mutu, amma an markaɗe ko an ƙona tokar, an sa a cikin kwalba an bashi, ya san da zai da shi. Ya rab, ni'matul islam, alkhairat wal barakat, lafiya kafin cuta. Na dan kuma bai kaɗan ne. Na uku ya ce wadata kafin talauci. Wata ran kana duba ka da shi, babu wanda ya ce har abada yana da shi kullum, babu shi. Ko kafi kowa dukiya a duniya, wata ran sai Allah ya jarrabe ka da rashi da babu, ya nuna maka iyakarka. Ɗaya daga cikin masu kuɗi ne a ƙasan Yoruba, ya rasu, Allah ya ji ƙanshi. A zamaninsa ana ji da shi. Ya gamu da cunkoson mota a Lagos, ya kasa zuwa inda zai je. Takamaka mota ko? To go-slow ya hana. Kuma abin da yake so je ya yi, lokaci ya tafi. Dukiyar ba ta yi amfani ba, motar ba ta yi ba, mai kabuka babur ya ɗauka. Har suka ce wannan ɗan babur a ranar kan kakasa ta yanke saƙa. Me nake cewa? Ya nuna masa iyawarsa da kasawarsa. Za ka je ƙasashe na duniya, Kaga yadda kake taxi da mota, su da jirgin sama ake taxi daga nan zuwa unguwa kaza. Mun gan su ai, amma ƙarshe duk sun mutu, da yawa sun bar duniya. Daga nan Kundila zuwa Goron Dutse ce nawa za biya ka jirgin helicopter? To kuma sai me? Da me suka fi ka? Bal ƙasa da kai, ƙasa suke da kai da marahil saboda kafircinsu. Kai kuwa ya mutunta ka, ya azzama ka, ya girmama ka, ya mutunta ka. Allah ƙara mana mutuntawa ya rabbal alamin. Ƴan uwa masu girma, abu na uku kenan a cikin wannan hadisi. Na huɗu ya ce ka ci amfanin yalwan lokaci kafin shagulgula. Yalwan lokaci ke sa, masha Allah, kana da komai da za ka yi a iya lokacinka. Kai ba miji ba ne misali a yanzu, kenan kana da faraga, ba mai jira ka kuɗin cefa ne. Ke ba mata ba ce ga wani tukun a yanzu. Kai ba malami ba ne a wata makaranta ko jama'a, ana jira ka zo ka yi lecture. Kai ba malami ba ne, ana jira ka hau mimbari ka misali. Kai ba a taƙaice ba wanke goma kake tsoma biyar kawai. To wannan faraga kenan. To amma akwai reshe ai. Asibiti idan ka je kana jiran likita ce ya ce da kai ehen next, kamar da ake cewa. Wannan jiran da kake ana kiransa faraga, yalwan lokaci. To ka cike wannan gibin istighfari kafin a kira ka. Ka shiga zauren da za a baku takardar amsa jarrabawa kafin baturin jarrabawa ya shigo, invigilator kenan, kafin ka faruta faraga ce. Yi salati ga annabi, yi istighfari, yi hailala, kar ka yi sakaci da lokacinka. Allah ka ba mu ikon cin lokacin da ya cin amfaninsa. Daga nan zuwa Kano za ka yi tafiya, zuwa Maiduguri, zuwa Lagos, zuwa Sokoto, yani ko kai ke tuka motar, zai yi abin da ka haddace kai ka ci gaba da abin. Ballantana kai fasinja ne a motar, tuka ka ake yi kawai. Amma sai ka shigala da jaridu da labarin wasanni, sports, ko da wasa da ainihin kwamfuta, kallon game kawai misali, ko labaran duniya. Na ɗauka irin wannan fursa ka ci amfaninta, ka sauke Bakara mana in za ka tafi misali. Nan zuwa Zaria za ka sauke Bakara tsaf, za ta sau kafin maka ji Zaria, ko a haddace ko a karance za ka iya ɗan uwa. Mushkilar ka in ka bari lokaci ya hauka shekaru baka ma iya karatun ba, a to ka cutar da rayuwa ana. Me kai a baya to? Maza qaddamt? Ba ka iya buɗe ka karanta, ba za ka iya ba. Me kai a baya? Da suka ce in ka ga tsohon banza bincika, ƙila yaron banza ne a baya, ya tozarta ƙuruciyar. Allah ka kiyashe mu. Shine cin amfanin lokaci. Da ka shigo masallaci kana jiran sallah, faraga ce. Yi wani abu mana, karanta safahat. Akwai wanda zai tsara makan shi duk juma'a zan karanta shafi kaza, shi tsarinsa kenan. Kan fitowar liman zan karanta kaza, da haka da haka zai sauka. Shi bai ce duk sati ba, a to kar ka kasa yi ne, saboda ahabbul a'mali ila Allah adwamu in qal, adwamu hawa in aysh qal. Aikin na Allah ya fi so wanda ya dawama koda ɗan kaɗan ne. To shine cin amfanin yalwan lokaci, faraga kafin shagulgula. Can a ce kai miji ne, can ka zama uba, can ka zama kaka. Allahu akbar. Shine suke cewa ta'allamul baba qabla an yuqala lakum baba. Ku je ku koyi babun babun babi na ilimi kafin a ce baba ban karya ba, ban ci abinci ba. Ta'allamul baba qabla an yuqala lakum baba. Kuma yana zuwa da zarar an ce ba mu karya ba, ai ana girki, gas ya kare, sai kai duk lissafin ka rikici, duk abin da kake to ba ci abinci ba. Ɗanka ba ruwan shi da babu, suka ce ma cewa yake baba a kawo ma babu ɗin misali. To kenan ashe kar ka bari wani abu ya riske ka. In ya riske ka kila ba da son ka ba ne, bayan da ka iya ba ne, baka samu dama a ƙuruce ka a baya ba. To kar ka bari ɗanka ya samu irin wannan makoma irin taka. Waffaqa Allahu al-jami'. Ƴan uwa masu girma, wannan shine abu na huɗu.
Ka ci ribar faraga, yalwan lokaci kafin shagulgula. Za ka iski mai mulki kusan ba shi da ma lokacin iyalin shi. Ka ɗauka daɗi ne? Sun sha gaya mana, malam, sai mu kai ƙarfe 3n dare, bukatun mutane, wane ce, wane ce, kuma gaskiya ne. Kila kai ba jarabe ka da wannan ba. Na'am, duk mutum da ka gani akwai abin da ke shagaltar da shi a rayuwa, dole, a wajen sana'a, a wajen aiki. Shi yasa faraga ka kasa da ita. Wannan na huɗu yana da alaka da ta farko da ya ce ƙuruciya ɗin nan. Sau duk lokacin ƙuruciya ne, shi suke kira shekarun gini. Sannan na ƙarshe ya ce ka ci ribar rayuwa kafin mutuwa. To ka ganin ya baka a dunkule, bayan ya baka a fassale warawara, saboda dukkanin abin da aka faɗa guda hudun nan yau a rayuwar ake su. Ai misali, bayan ya ce kaza kaza kaza, yani ajmal ba'da an fassal kenan. Ya ce to rayuwarka kafin mutuwarka. Magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم انصرنا على أنفسنا.
آمين.
Allah kai mana tarbiyya.
آمين.
Ka haɓaka imaninmu.
آمين.
Ka kiyashe masarar imani.
آمين.
Allah ka sa mu ci amfanin waɗannan abubuwa guda biyar kafin biyar su riske mu.
آمين.
Ya arhamar rahimin.
آمين.
Ya Allah, ka amsa addu'ar mu.
آمين.
Bayan ka nemo talakawa, miskinai, fuqara zuwa gare ka ya Allah.
آمين.
Allah ka yalwata talaucin mu.
آمين.
Ka ɗora mu akan tafarkin sunna.
آمين.
Ka kiyashe mu sauka daga hanya madaidaiciya.
آمين.
Ya rabbal alamin.
آمين.
Ya Allah, barazanar tsaro Allah ka ajiye mana ita. Ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ka tsare jininmu da mutuncinmu da ibadanmu ya arhamar rahimin.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.